Ya yi aljannu, ya yi dabbobi, ya yi itatuwa, ya yi duwar, ya shimfiɗa ƙasa, ya yi sammai, ya yi al'arshi. Dukkan waɗannan halittun Allah ne. Amma Allah bai yi halittunsa haka kawai ba. Mala'iku bayin Allah ne masu bautan Allah wadda ba sa saɓon Allah. Allah ya faɗa a shi haƙƙinsu: la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku ba mutane ba ne, ba aljannu ba ne. Da ya yi mala'iku, ya yo halittu na aljannu. Da ya yo halittu na aljannu, ya yi halittu na mutane, ya yi dabbobi da duwa duka, kowane iri. Yanzu misali, in aka ce dutse, wani dutse ne fi kowane dutse daraja? Kaga a duwatsu dutse, zinare dutse ne, azurfa dutse ne, yakutu dutse ne, lu'ulu'i, duka waɗannan duwatsu ne, amma ba mai daraja irin zinare. Haka mala'ikun Allah, ba mai daraja irin mala'ika Jibrilu. To haka aljannu, kowane jinsi. To gaba ɗaya duk waɗannan halittun da kuka gani, ba mai daraja a wajen Allah irin jinsin ɗan adam. Jinsinmu na mutane, darajarsa a gun Allah ba wai irin su mala'iku ba sa saɓon Allah, amma mu muna saɓon Allah. Amma jinsinmu, jikinmu mu mutane, ya fi jinsin jikin, ya fi kowane irin jinsi da Allah ya daraja a gun Allah. Mun san me yasa? Saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, darajarsa a wajen Allah shi ya sa ɗan adam ya samu darajar da wani halitta bai samu irinsa ba. Tare da cewa mu 'yan adam muna saɓon Allah, muna kuma bautan Allah. Su kuma mala'iku ba sa saɓon Allah, kullum bautan Allah suke yi. Amma jinsin ɗan, domin in ka duba tarihi duka, sai ka ce to mu Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر. Allah ya yi alƙawari ma waɗanda suka yi imani, ya yi musu alƙawarin zai sa su aljanna. Kuma idan sun je aljanna, Allah ya yi alƙawari zai ba su gidaje wadda suke ba su taɓa ganin irinsu ba, wa masakina ɗayyibatan. Kuma sannan masakina ɗayyibatan, ɗayyibatan fi jannati adn, a aljannatu adn. Akwai abin da ya fi jannatu adnin daɗi. Menene shi? Wa ridwanun min Allah akbar. Ai samun yaddan Allah ya fi. Yanzu misali, yan uwa, mutane ne guda biyu suka tashi, ba su tsaya a ko'ina ba sai Abuja. Ana ji? Da suka je Abuja, Allah ya ba su sa'a, suka shiga Villa. Da suka shiga Villa, wannan ana zuwa Villa sai ga wani sharɗaɗɗen hall, wani wurin taro ƙato mai ɗaukan hankali, sai nufi wurin. Wasu abin da ke wurin: farfesun kifi, farfesun kan rago, farfesun kaza, farfesun bindinsa, ga yi nan dai abinci iri-iri, lemu, ayaba, inabi, kankana, ga sunan komai na ciki. Sai ya shige wurin. Wannan kuma da ya zo sai ga wata hanya, aka ce ai duk wanda ya bi nan zai ga Tinubu ne. Shin ka je inda abinci yake ya fi maka ko ka je inda Tinubu yake? Abinci za ka je ka ci ko ka ga shugaban ƙasa, wanne ne daraja? A ga shugaban ƙasa ko? To saboda haka da suka shiga aljanna, to haka aljanna take. Wannan aljanna jannatu adn wa masakin tayyibatin, wannan kuma jannatu ridwani min To saboda haka.